Likita, ya jikin 'yata?
Baban Nana, Maman Nana, ku biyo ni ofis. Kamar yadda kuka sani ne, ‘yarku Nana tana da matsalar ƙoda ɗaya ko tun haihuwarta.
Eh, haka ne, likita.
To saboda haka, to yanzu ɗayar ma is affected, ma'ana ɗayar ma ta rabu.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To likita, yanzu menene abin yi?
Mafita dai guda ɗaya ce, ya zama dole a yi mata dashen ƙoda.
To likita, ina za a samu wannan ƙodar?
Za a iya samu, but akalla kuɗin zai iya kaiwa 2.5 million.
Subhanallah. Ta ina zan samu wannan kuɗin?
Don Allah likita, ka taimake mu, ka ceci rayuwar 'yanmu, ita ne kaɗai farin cikin idaniyanmu. Don Allah ka taimake mu.
Amma yanzu akwai allurar da za a iya mata ta samu sauƙi daga raɗaɗin da take ji. A kuɗinta kuma ₦80,000 ce. Idan aka yi mata wannan allurar za ta samu relief, amma na tsawon wata 3 ne. Saboda haka ya zama dole a yi mata dashen ƙoda, domin ba a yi wa ɗan adam wannan allurar sau biyu. Idan aka yi akwai matsala. Wannan ita ce kaɗai mafita idan kuna son ‘yarku ta ci gaba da rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nana da ina ma a ce ne yake kwance a ganganan asibitin nan. Nana, ina ma ina da yadda zan yi in cece ki, in cece rayuwanki.
Ba zan bari 'yarmu ta mutu ba.
Ta yaya, baban Nana?
Zan je na sayar da gonata ta gado. Ina ganin zai iya kai kuɗin da za mata allura da zai riƙe ta na wata 3. Daga nan sai mu ga ta yadda Allah zai yi. Ki daina kuka, ba kuka za ki mata ba. Addu'a ya kamata mu sa a gaba.
Na riga da na yi mata allura kuma ta samu bacci. So nan da 2 hours za ta farka. Bayan ta farka komai ma za ta iya ci kuma za ta iya sha.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke.
My advice here is that try as much possible as you can. Ku samo kuɗin ƙodan nan domin ku ceci rayuwar 'yarku.
Oh. Ah, lala ɗibo mana ruwa, oh, kawo mace ruwa. Sannu.
Ah, wannan tarin da take yi ba matsala ba ce. Matsalar dai ita ce idan ba a dasa mata ƙodar ba.
Likita, wallahi ni talaka ne. Ba na da kuɗin da zan iya samu na kawo da za a iya dasa mata wannan ƙodar. Alhali ma gidan da nake zama ba gidana ba ne, gidan mai gidana ne ya bani mu zauna mu ci arziki. Don haka ta ina zan samu wannan kuɗin?
To kawai ina ganin ga wata shawara.
Wani shawara ne, likita?
Shawarar da ita ce ka tanadi likkafani. Dan zai ma amfani after 3 months. Allurar da aka yi mata za ta ɗauke ta tsawon wata 3 ne. Idan ba a yi mata da shan ƙodar ba, akwai matsala. Idan kuma aka bar ta nan ma akwai matsala. Kaga kenan likafani zai ma amfani.
Haba likita, ya za ka gaya min cewa na tanaji likafani bayan ina tunanin za ka kawo min shawaran da zai ceci ‘yata Nana, za ka gaya min na tanaji likafani?
Look, Malam Ahmad, I'm only a doctor. I have no power to change your daughter's life. Ina faɗa maka abin da bincike na ya nuna min ne, da kuma mataki ɗaya da za a ɗauka. That is all.
Yanzu baban Nana ya za mu yi kenan?
Gaskiya ni ma kaina ban san abin da za mu iya yi akan wannan al'amarin ba. Gashi albashi na ko 0.01% bai kai kuɗin da ake buƙata ba.
Me zai hana in je gidan ajiyar nan da nake mata aikata? In faɗa mata lalurar mu ko Allah zai sa a dace.
To, ki je ko Allah zai sa mu samu rangwame a cikin wannan al'amarin da muka tsinci kanmu a ciki.
Nana, Nana, Allah ya baki lafiya. Allah ya tashi kafaɗinki. Kin ji abin da ke faruwa da mu, Hajiya. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Ba na so mu rasa rayuwar 'yarmu. Hajiya, zan miki aiki kamar jaka, zan miki biyayya kamar akuya.
Kin ga Maryam, kada ki damu. Zan baki miliyan 1. Saboda na yi asara da yawa a siyasanmu.
Na gode, na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi. Ba ni da abin da zan biya ki da shi.
Bari in je in ɗauko miki, kada ki damu.
Na gode, na gode Hajiya.
Allah ya bata lafiya.
Ga wannan kuɗin miliyan 1 ne da Hajiya ta bada.
To, Allah ya saka mata da alheri.
Amin. Baban Nana, ba wannan ba ma. A ina za mu samu sauran kuɗin?
To, Bara mu gani, zan samu mai gidana. Wataƙila Allah ya sa a dace.
Allah Ubangiji, Allah ya sa a dace.
Amin. Alhaji, ka yi haƙuri na zo gida, ko da yake na san yau babu aiki. Wani damuwa ne ke tafe da ni.
To ina jin ka.
Wallahi kafin na furta ma kunya nake ji. Sakamakon ka bani wurin zama, ina cin arziki, ga wani matsala da ya tunƙaro ni wanda ya fi ƙarfina. Yarinya ta ce babu lafiya, kuma za a mata dashen ƙoda a asibiti, an buƙaci na zo da miliyan 2.5.
Subhanallah.
Matana ta je ta samo naira miliyan 1 a wurin uwar gijiyarta. Sai na ce bara na zo wajenka neman alfarman miliyan 1.5. Ko Allah zai sa a dace.
Malam Ahmad, tashi ka zauna. Yanzu alkawali guda ɗaya zan ma. Zan baka ₦500,000. Sannan zan baka miliyan 1 a matsayin loan. Zan ringa cire su kaɗan kaɗan cikin albashinka har ka gama biya.
Alhaji, na gode, Allah saka da alheri. Na gode, na gode.
Allahumma amin. Allah ya bata lafiya.
A likita, ga waɗannan kuɗin sun cika cif kamar yadda ka umarce mu da mu nemo.
To, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ahmad, na yi matuƙar taya ka farin ciki, kuma na ji daɗin wato wannan ƙoƙari da kai na samu wannan kuɗi. Amma yanzu abin da zan so ka aje kuɗin nan a wurinka. Illa so idan an samu ƙodar sai in sanar da kai, sai ka kawo kuɗin, sai a yi abin da ya dace.
A likita, ya kamata a ce wannan kuɗi yana hannunka ne. Ko ba komai idan an samu ƙodar ta gefenka ai sai ka biya.
A Malam Ahmad, ban ƙi ta taka ba, amma barin aje kuɗin nan a wurinka ina ganin za su fi samun tsaro, zai fi kyau, saboda ka san sha'ani na kuɗi. Someone has to be careful akan maganan kuɗi gaskiya.
Well, babu damuwa. Kin ji yadda muka yi da likita ko?
Hakan ma ai yafi, zai zama very safe, sai ka ajiye account ɗinka. Mu dai fatan mu Allah ya sa a samu ƙodar nan da wuri.
Amin ya Allah.
Malam Ahmad, Malam Ahmad.
Sai haƙuri ba, na tsaye da kai.
Ah, ba komai. Ina ji dai lafiya ko?
Malam Ahmad, ina fa lafiya. Wata mace ce aka kawo ta cikin mawuyacin hali a cikin asibitin nan. Sakamakon ta yi ɓari, jini ya zuba da yawa a jikinta. Kuma muke neman agaji daga gare ka sakamakon na san asibitin nan naka ne, ni na san blood group na jinin ka, shine muke neman ɗaukin ka.
In wannan ne zan iya taimakawa, ba damuwa.
Hai, masha Allah, gaskiya da ka taimake mu sosai ka.
To yaushe ake buƙatan jinin?
Ai Malam Ahmad, ko yanzu ma muka ka taimaka muka ji, wallahi ka taimake baiwar Allah.
Ba damuwa, mu je.
Kai, masha Allah, thank you very much. I will take a bite. Malam Ahmad, matan da ka taimakawa da jini ita ne ta samu farfaduwa, take so ku haɗu don ta ma godiya. Yana da kyau ɗin da ka zo ku haɗu gaskiya.
Ban san irin godiya da zan maka ba. Tun da nake ban taɓa gamuwa da mutumin kirki ba kamar kai ba a rayuwa. Kuma kai ne mutumin farko da na taɓa gamuwa da kai wanda ya ma alkhairin da ba zan iya taɓa manta da shi ba.
Kar ki damu, ai wannan yi wa kai ne. Wai shin ina 'yan uwanki ne?
Ba ni da kowa a duniya. Daga Allah sai kai da ka taimake ni a yanzu. Sai kuma kakata guda ɗaya da ta rage min kuma makauniya.
To mijinki ba?
Idan aka tambaye ni wane ne ya fi kowa rashin imani a duniya, zan ce mijina ne. Idan aka tambaye ni wane ne babban maƙiyina a duniya, zan ce mijina ne. Sunana Hafsa. Ni marainiya ce. Iyaye na sun rasu tun ina 'yar ƙaramata. Hannun kakata na taso, wacce ta kasance makauniya ce kuma mabaraciya ce. Kullum sai mun yi bara kafin mu samu abin da za mu kai bakinmu. A nan muka fara haɗuwa da shi, ya kira ni ya ba mu saraka. Tun da Alhaji Bala ya ƙyallar ido ya ganni, ya ringa bibiyata akan sai ya aure ni. Da na ga cewa da gaske yake yana sona da aure, sai ni da kakata muka amince wa ƙudurinsa na yadda cewa na aure shi. Ina farin ciki da cewa na zo gidan aure inda hankalina zai kwanta. Ashe ba gidan aure na zo ba, kurkuku ne na kawo kaina.
Amarsu ta ango. Ba kya laifi. Allahu akbar. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Ha, Alhaji ɗan dakata mana. Mai gida.
Yaya. Menene haka kamar wani bakon ki?
Ai ba na jin daɗi.
Wannan zamanin dawa-dawa ke jin daɗi.
Baƙon wata ne fa ya zo min.
Bakon wata?
Wallahi ba bakon wata ba. Ko bakon shekara ya zo maki, babu abin da zai hana buƙata ta bata. Bari ma ki gani da kada in ga kazanta.
Don Allah mai gida, ka rufa min asiri. Kai ma ka san cewa babu kyau a addini. Haramun ne a addini a aikata haka. Zaka cutar da ni, kuma kai ma kanka zaka cutar da kanka. Dan Allah ka rufa min asiri mai gida, don Allah.
Kai kai kai, kika cije ni?
Hajiya kaka, Hajiya kaka ta kaina.
Na'am, Hansatu.
Shigo.
Gashi ko fatan doya da ke so shi na miki.
Ka Allah albarka.
Wa alaikum salam.
Salam.
Mai gida, san da zuwa.
Mai gida ne ya shigo gida?
Eh, shi ne ya dawo.
To,
Ke da
sanda zuwa.
Kaka ta ce fa.
Ko ita ta matsa aka ya shimfiɗa ƙasa. Ashe ban hana ki tara min musakai a gidan nan ba. Na menene mutum ya dawo gidansa yana son ya ji ƙanshi sai riƙa jin warin rana? Tsohuwa ta gama galari a cikin anguwa tana yawon bara, kuma ki kawo min ita falo ki aje.
Mai gida. Kaka ta ce fa.
Ko ita ta matsa aka shimfiɗa ƙasa saboda tsufa. Dan me zaki kawo min ita gidan nan?
Ban gane ba Alhaji, wannan wace irin magana kake haka? Wadan Allah mai gida.
Dan babbar ma miki baki.
Hansatu.
Za ki tattara min wannan tsoho ta tafi gidan nan ko kuwa?
Bawan Allah, me yayi zafi? Haba. A yi zaman ki. Allah baka haƙuri.
Mari na baka yi.
An mare ki. Za ki haɗa har ita ko kuma in tsaya in ci mutuncin ku yanzu?
Yi zaman ki.
Yanzu dan Allah, kakata ta rage mu ita kaɗai a duniya. Dan ta zo gidana, sai ka kore ta.
Sai wannan tsoho ta fita ta fita ta fita ta fita. Ba za ki sa wannan tsoho ta fita ta gidan nan ba?
Dakata, ba damuwa, bari in tafi. Ka a hada da ni.
A'a kaka.
Kama ki ba mutane. Nonsense.
Tun da nake ban taɓa ganin mutumin da yake rayuwa ta dabbobi ba kamar ta Alhaji Bala ba. Bai san komai ba sai dai biyan buƙatarsa. Duk yanda ya same ni, shi dai burinsa dai kawai haka yake farmin yanda yake so. A haka ba dare ba rana haka ya yi ta duka na har sai shi da kansa ya gaji ya haƙura.
Na ɗauka ke ‘yar arziki ce, ganin rufin asirin da ne maki na raba ki da tsohuwa a titi kuna yawon bara.
Me? To bara ka ji na gaya maka Alhaji. Idan kai jahili ne, to ni ba jahila ba ce.
Hafsa ne kike ce ma jahili?
Ƙwarai da gaske, domin na gaji da gashin kuman da kake min a cikin gidan nan. Na gaji, na gaji, ya ishe ni Alhaji.
To bari ki ji. Saki ɗaya, biyu,
Ya ciki.
saki uku dan ubanki.
Wayyo Allah. Alhaji, ka ci amana ta. Duk da wannan dukan nan da ya min a wannan daren, hakan bai ishe shi ba, sai da ya dankara min saki uku, kuma sannan ya kore ni a wulaƙance. Ina zubar da jini, ban ma san a ina kaina yake ba. Ya tsinta kaina ne kawai a asibiti.
Ina zuwa suka ce, wai cikina ya zube. Allah ya isa suka yi da bawan Allah nan.
Lallai wannan ba ƙaramin azzalumi ba ne. Ɗan cuta ya cutar da ke. Allah kaɗai ya san hukuncin da zai yi wa masu irin wannan halayya.
Malama Hafsa, da ya jiki?
Da sauƙi, doctor.
Amma ya kike ji yanzu?
Alhamdulillah.
Masha Allah, to Allah ya ƙara lafiya ko?
Amin ya Allah.
Sorry. Kamata yanzu in je in ɗan yi shirye-shiryen discharging ɗinki ko? Saboda ki je gida ki ɗan numfasa.
To, doctor.
Sorry.
Na gode sosai.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Sorry ko? Allah ya sauke.
Baban nan.
Na'am.
Waya muke ciki a kan magana nan ne?
To, Dr. Hafiz ya gaya min cewa har yanzu ba a samu wannan kodar ba. Amma tun da kuɗi na ƙasa, insha Allah za a samu very soon.
To Allah Ubangiji ya sa a samu.
Amin. Yar baba?
Na'am, Daddy.
Zan fita, me kike so na siyo miki?
Ba komai, Daddy, mu dai ka dawo da wurin mu zauna mu yi hira.
To ba komai, yar baba, zan dawo da wuri ko?
Kaka.
Sannu. Na'am.
Wannan shine Ahmad wanda yake ta ɗawainiya da ni a cikin asibiti.
To.
Ahmad.
Na'am.
Wannan ita ce kakata wacce nake ta baka labarinta. Nan ne duniyarmu inda muke rayuwa. Ba mu da wani gidan da ya fi nan.
Allah sarki. Ko da yake ni abin tausayi ne, amma har na tausaya muku.
Kaka.
Na'am.
Bara in ɗebo masa ruwa ya sha.
Ɗebo mishi.
Ahmad, ina zuwa.
Sannu yaro, ka ji? Dama akwai na ƙwarai, yaro sannu, akwai na ƙwarai irin ku a nan duniya haka. Tun da wannan azzalumin mutum ya zo nan, Alhaji Bala, rimi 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 kamar na ƙwarai, ya cutar man da jikata. Banda abin da zan ce mishi sai da Allah ya isa, ban yafe ba. Na gode wa Allah da ya kawo ka cikin rayuwar jikata. Kai mutumin kirki ne, ba za ka taɓa cutar da ita ba.
Haka ne.
Saboda haka na baka amanar jikata ko da bayan bana raye. Ga amanar nan na baka na Hansatu. Kar ka bari ta shiga wani hannu bayan hannunka, ko da ta kama ga aure ne. Yaro, kana ji? Allah ya maka albarka, ya ma iyayenka albarka.
Ahmad, ga ruwa.
Ribar soyayya aure, ribar aure yara ne. Yau na ci ribar aure, na samu karuwa.
Wannan shine labarin tsakanina da matata. Bayan mun yi aure da matata, Allah ya azurta mu da ‘ya guda. Kash, sai dai ta zo da lalura mai girma.
Na daɗe ina karɓar haihuwa, amma ban taɓa ganin jaririyar ta zo da matsala irin wacce ‘yarku ta zo da shi ba.
Kamar ya kenan fa likita?
‘Yarku tana fama da matsalar ƙoda, ma'ana ƙodar ta ɗaya tana da matsala.
Likita, don Allah ka taimake mu. Kai sanin kanka ne ka sani muna son wacce nan yariya. Ba mu da yadda muka iya, don Allah don annabi ka taimaka mana.
No, calm down. Mr. Ahmad, ba wai ba za ta rayu ba ne. A'a, za ta rayu kamar kowa, matuƙar idan ƙodar ta ɗaya ba ta hannu ba.
Yanzu ‘yata guda ɗaya ce kacal, sannan ga ta mai lalura. A ce kuma ba zan sake haihuwa ba. Ba ni da wani amfani kenan a tattare da kai.
Ki daina wannan kukan da kike yi. Na miki alƙawari, duk rintsi, duk wuya, ina tare da ke.
Haba, ya za a yi ka faɗi haka? Bayan kai namiji ne, wata rana dole za ka ƙara min kishiya. Daga nan na zama bora a gare ka. Ba na fatan ganin wannan rana. Gwara ganin ranar mutuwa na akan ganin wannan baƙin rana.
Ki daina wannan magana. Na gaya miki cewa ni mijinki ne. Kuma na miki alƙawari in Allah ya yarda ba zan taɓa ƙara miki kishiya ba. Muna tare mutuka raba. Ki yi haƙuri. Yanzu haka ‘yarmu Nana ɗayan ƙodar tata ta halbu. Yanzu ma ana nan ana neman ƙodar ne yadda za a dasa mata don ita ma ta ci gaba da rayuwa. Shi yasa nake matuƙar tausayin matata.
Sarki Ahmad, wallahi ka ban tausayi, kuma rayuwarka tana tare da abin al'ajabi sosai. Sannu ka ji? Allah sarki Nana, Allah ya bata lafiya.
Amin.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Kaka.
Hansatu, kuna gida ne?
Eh, muna nan kaka, zauna. Kin dawo daga yawon bara?
Eh, ke da waye ne? Na ji muryar mutane.
Ni da Ahmad ne kaka.
To, Ahmadu.
Kaka, ina ini?
Maraba.
Na gajiya.
Sannu, ya gida, ya iyali?
Lafiya ƙalau.
To, sannu.
Kaka, ba ki huta ba, sunan ki huta ba.
Bari in shiga ta ciki tukuna.
To shi kenan.
Yana.
Ki tafi a hankali.
To, ba damuwa.
Baban Nana.
Na'am.
Kaga dai taron na wasa-wasa yana ta tafiya, yau kwana 2 babu alamun shi.
To, alhamdulillah, dama sauƙi a hankali yake tafiya. Sai dai fatarmu Ubangiji ya sa wannan ƙodar dai a samu.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amadu, maraba da zuwa Amadu. Yau ni na shiga uku Amadu. An tafi min da Hansatu. Ban san wanda suka je min da ita ba.
Suwa suka tafi da ita?
Wasu mutane ne.
Subhanallahi! Malami aka za ku shigo wa mutane gida ko sallama babu.
Wane ne a gurin? Waye ne da Allah bayan Allah? Hansatu. Ai Allah, su waye ne ku? Kun shigo mana gida ba ko sallama Hansatu. Hansatu.
Wato ke baki da ɗabi'a ko?
Su waye? Hansatu. Hansatu. Jama'a ku taimaka
Mu je.
Idan kuka tafi mun da ina Allah ku ya haƙuri ku kawo mun jikata. Inna lillahi, ita ce Hansatu sun tafi da ita. Na shiga uku, jama'a ku taimaka mun, an tafi mun da jikan yana. Tana ina ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello?
Hello, Malam Ahmad ne?
Wane ne kai?
Sanin wane ne ba shi ba ne mai mahimmanci a wajenka. Dalilin sace ƙanwarka shine mai mahimmanci a wajenka.
Me yasa ka ɗau Hafsat?
Yawwa, ka ji ɗan gari. A za ka ci ribar zance. Na sace ‘yar uwarka ne saboda ina neman wa'insu ‘yan kuɗaɗe ƙalilan a wajenka.
Kuɗi?
Ƙwarai kuwa, kuɗi ne kimanin naira miliyan 2.5. Na san ran ‘yar uwarka ya wuce haka mahimmanci a wajenka. Saboda haka na baka 24 hours. Ka kawo kuɗin nan ka ƙarfi ‘yar uwarka, idan ba haka ba za ka buɗe ƙofar gidanku, ka ga gawar ‘yar uwarka a ƙofar gidanku.
Hello? Hello?
Ke kuma barin gaya miki, idan kika yi motsi ko kika yi yunƙurin gudu sai na fille wuyanki. Ƙwarai kuwa, kuɗi ne kimanin naira miliyan 2.5.
Yanzu ‘yata guda ɗaya ce kacal. Sannan ga ta mai lalura. A ce kuma ba zan sake haihuwa ba. Ba ni da wani amfani kenan a tattare da kai.
Saboda haka na baka amanar jikata.
Ko da bayan ba na raye.
Don haka na baka 24 hours, ko ka kawo min kuɗi ka ɗauki ‘yar uwarka, ko kuma ka buɗe ƙofar gidan ka ga gawar a ƙofar gidan.
Hello? Gani na zo da kuɗin.
Ahmad.
Lafiya dai kika tsaya?
Ahmad, dan Allah ka ce kana so na. Ko na ji daɗi a cikin zuciyata. In ba haka ba, ba zan yi aure a duniyar nan ba. Wallahi mutuwa zan yi.
Hello, likita?
Na'am, an samu kodar yanzu.
An samu ƙodar?
Saboda haka sai ka zo da kuɗin da kuma 'yar kanana.
Ta asibiti don Allah.
Ok, ɗauke ta kuje, ina nan zuwa.
Ya za ka ce mu fara tafiya asibiti bayan akwai kuɗi a cikin ɗaki? Ka ɗauko kuɗi mu tafi mu kai yarinya asibiti mana, kana so mu rasa rayuwanta ne?
Wannan kuɗin babu.
Ban fahimce ka ba. Me kake nufi? Ƙara faɗi in ji.
Na ɗau wannan kuɗin ne na taimaki wata da aka yi garkuwa da ita. Don haka ɗauke ta mu tafi asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban nan Ahmad, ka kashe mu. Ahmad, kuɗin da muka je muka nema don mu taimaki a rayuwar ƴarmu, shi ne za ka ɗauka ka je ka ba da akan wata banza. Bari in gaya maka, wallahi, wallahi, in har ‘yata ta mutu, ka tabbatar za ka rasa ‘yarka, sannan ni ma za ka rasa ni domin zan kashe kaina. Ka je can ka ɗauki wancan tsohuwar karuwar, ku je ku yi ta zama fasikanci da ita. Wayo Allah na.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau ki.
Wai har yanzu mijin naki bai zo ba ne?
Wallahi har yanzu bai dawo. Ina kiran number shi kuma it's not reachable. Dan Allah doctor, dan Allah ka taimake ni kada ya ta mutu dan Allah.
Well, ni dai maman Nana, a gaskiya a yanzu ba ni da wani abin da zan iya yi idan ba kuɗin nan ko kawo ba. I'm sorry.
Ahmad!
Suwaye?
Rafsa ne da karamarsa su suka kama ni saka ne wannan dajin.
Tsaya daga wajen.
Masoyi?
Malam Ahmad kenan. Kana mamaki ne? Na ga muryarka har rawa take ma saboda ka gigice ka kasa magana ko? Kada ka yi mamaki. Wannan da ka gan shi a zaune, Rafson kenan, duk duniya babu wanda nake so fiye da shi. Shi ne muradina. Nan rayuwa kuma da ka ganni a ciki, ita ce rayuwata ta gaskiya. Duk maganganun da na gaya maka akan rayuwata, ba gaskiya ba ne. Gem ne da kuma tatsuniya.
Hansatu.
Na'am kaka.
Allah na gode maka. Sannu. Allah na gode maka.
Sakar shashasha.
In ce ko ya bada kuɗin.
Tun yaushe ma kuɗin yana hannun Rafson.
Shege Azizi, aikin kina kyau. Ai ba shi kaɗai zai ci dukiyan ba.
A ina ko dama.
Ina ma ya samu ba a sani ba. Ga mu ma sai mu yagi rabon mu.
Tun yaushe, ai ni ce oga.
Kawai.
Rafson! Rafson me haka? Ya isa, ya isa mana, haba, ya isa mana!
A rayuwata na tsani mutum mai yawan surutu. Wannan tsohuwan mutuwarta ya fi min komai sauƙi. Za ki wuce mu tafi ne ko za ki tsaya?
Makirci na kuma yana tare da Dr. Namu.
Ba dakto ba ne kawai da kake gani, ni ma'aikaci ne.
Haba masoyiyata, ba na son dinga ganin ki a cikin irin damuwan nan. Wallahi idan ina ganin ki a cikin damuwa, gaba ɗaya hankali na tashi yake. Ba na so in dinga ganin ki a cikin damuwa haka.
To dan me yasa ba zan yi kuka ba? Bayan ka san cewa duk duniyar nan kai nake so, yasa cewa kuɗin da za mu yi aure mu a ce ta gagare mu. Ni wallahi ko sata ma wallahi ka je ka yi, domin wallahi in babu kai ba, wallahi ba zan iya rayuwa ba.
Sata, sata ba kika ci.
Ogasa!
Da haka ne.
A samu ma hanya mafi sauƙi wanda za ka samu kuɗi. Sai ka yi wuf da Zainab ɗinka, ziba?
Wace irin hanya kenan?
Ka bari kawai Ogasa. Wannan da kake gani, mai gidana ne, ba wani abun da zai sani wanda ba zan iya yi ba. Haka zalika kuma ita da kake kallonta nan, uwar gidana ne, komai ta ce min an gama.
Ga kuɗinka nan, ko sisi ba mu taɓa ba, kuma ba za mu taɓa ba. Yiwu a kan me za mu taɓa? Sai na kashe ka tukunna, idan na kashe ka, sa'an nan sai mu ɗauki kuɗinka mu yi wadaƙa, mu ci gaba da soyayya da ni da masoyiyata. Koya?
Ƙwarai kuwa.
Nana, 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 Nana.
A gaskiya I'm afraid idan wannan yarinyar ta ƙara, idan aka wuce awa 1 ba yau wannan yarinyar operation ɗin nan ba, za a iya samun matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shawara ɗaya ita ce kawai ki mata addu'a. Ci gaba.
Nana, ba za ki mutu ba insha Allah.
Malam Ahmad, kafin a kashe ka, kana da wani buƙata da kake so ka gabatar?
Tunda baka da wata buƙata, bari in kashe ka.
Ina da buƙata.
Faɗi buƙatar ka, muna jin ka.
Ina da buƙata guda uku. Na farko, wannan abin da ya shiga tsakanina da ke, kada ki yadda ki sanar da kowa, don ba wanda zai yadda da wani a duniya har ya taimake shi. Na biyu, ba na son wannan shashashin ya kashe ni. Da hannunki nake so ki kashe ni. Na uku, in za ki kashe ni, ki halbe ni a zuciyana.
Tunda haka ka zaɓa, as you wish, gama da shi.
Wannan ba ai mai sauƙi ne, Malam Ahmad. A matsayinka na masoyina, ai bai kamata a ce ka nemi buƙata a wajena na kasa maka shi ba. Saboda haka, kuma bara in ce maka, bara in ga maka magana ɗaya, kai da zaka mutu a yanzu, wani saƙo ne kuma zaka bayar, ko kuma an ce maka ana rayuwa ne bayan mutuwa?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Captain!
Ah!
Captain! Captain!
Kai!
Ka duka iya dukanka. Ka zo inda zan kashe ka yanzun nan. Ko mutuwa tana tsoron shigowa wannan jejin, ballantana kai ƙaramin ƙwaro.
Sadiqa!
Zai fi ma sauƙi ka kashe kanka da kanka kafin in murmushe rayuwarka.
Ƙarya ne! Namiji bai zama mace. Mu zuba!
Kai! Kai, ƙarya kake yi, ka Yi kuskure da ka shigo cikin dajin nan. Ka san sunan dajin nan kuwa? Ihunka banza! Ka mutu, ƙaramin alaki. Kai baka kai in kashe ka da injina ba.
Ƙarya ne! Mu zuba.
Kai, sauke bindigan nan, ba wasa da ita, dawo nan, dawo nan.
Barin irinku a doron duniya cuta ne ga al'umma.
Zina, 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 kake mutu. Ka kashe. Ah! Ah! Ah!
Yaro, dakata don Allah, na cutar da kai, ka yafe min. Na haɗa baki da mutane an cutar da kai, daga baya na yi nadama, ka yafe min don Allah.
Ba damuwa, ba damuwa, na yafe miki, na yafe miki.
Doctor!
Ai wallahi ban taɓa tunanin Hafsa muguwa ba ce sai yanzu.
Tabɗijan, ai ga irin ta nan. Kai kana ƙoƙarin taimakonta, ita kuma tana ƙoƙarin halaka ka. Take.
Wallahi kuwa.
Ko da yake, ai gwara haka, maganin maza kenan masu ruwan ido. Wata rana ba idan fara za ka ɗauko mana ba, aljana za ka ɗauko mana ka kawo mana.
Wai ba zan sake yadda da wata mace a nan duniya ba, sai ke matata.
A'a, ni fa ban ce kar ka ƙara aure ba, amma in za ka ƙara auren, ka san wata irin mace za ka ɗauko mana, domin an ce tsintacciyar mage ba ta mage.
Kin ga dakata, ni ba damuwa na ba kenan yanzu, ba ni da wani buri a duniya tun daga ‘yata Nana ta samu cikakken lafiya. Ke ko matata kina cikin farin ciki, me ya rage min? Ba komai.
Daddy, akwai ranar da zan samu lafiya haka?
Akwai man, ba gashi kin samu yanzu ba?